مصطفى مصطفى منبع
العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. A bayan haka, ‘yan uwa masu sauraron mu wanda muke a wannan masallaci mai albarka, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu ikon haɗuwa yau Litinin, wadda muna yau nawa ga wata? 18 ga watan musulunci ko na nasara? To kaga watan musulunci 19 kenan ko? 19 ga watan Zulhijja, shekara 1443 bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, daidai da 18 ga watan Julai, miladiyar Annabi Isa 2022. Wannan rana mai albarka, ranar Litinin ɗin nan, shine zai zama rana na farko da za mu fara gabatar da karatun littattafai guda biyu na Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu a wannan makaranta mai albarka. Littafi na farko shine wanda ke gabanmu yanzu, Raf'ul Malami Amman Rafa'a wa Qabada Iqtida'an bi Sayyidil Anam. Littafi na biyu wanda za mu karanta shi bayan mun yi sallar isha'i shine Ruhul Adab Lima Hawahu min Hikamin wa Adab. A kafin mu fara shiga cikin sulbil mawdu, mu fara gabatar da karatu a wannan littattafai, kamar yadda na faɗa ranar Laraba da ya wuce, za mu sa makarantar ya zama tsari ne wanda ake bin karatun a hankali, ba kamar an zo taron wa'azi ba ne. A an zo karatu ne kamar yana so ya yi shige da karatun zaure ko karatu muƙarrar wanda za a sa littafi a sauke a sami ijaza. Insha Allahu, wannan littafan duka gaba ɗaya idan mun sauke su, za a ba dukkan mahalarta wannan makaranta ijaza muttasila zuwa ga Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu na waɗannan littafai guda biyu. To kafin mu shiga, ya kamata in yi 'yar muƙaddima kaɗan akan kowane littafi da za mu karanta. Amma shi mai littafin, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, ghaniyun an ta'rif. Ba wani mutum ɗaya da yake buƙata sai an yi masa ta'arifin wane ne Shehu Ibrahim. Sai dai kuma saboda yanayin tafiyan zamani da yanda mutane suke shawwaha karantarwa Shehu radiyallahu anhu, suke harrafawa, suke harrafa tsarin karantarwar Shehu Ibrahim tsakanin makiya da wawayen mabiya, duka ana samun wannan kusakuran. Yanzu ya kusa sanin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, sani na haƙiƙan manhajin shi, yana nema ya fara zama a cikin rudu. Ainihin nahajin Shehu, wato mabiyan da suke biyowa baya suna so su caccanzawa Shehu radiyallahu anhu yadda ya koyarwa. Shi ko fa nahaju sabili wadihul liman hitada. Shehu Ibrahim ya ce hanya ta, tsarin tafarki na a fili yake, amma ga wanda yake shirye shi zai gane haka. To don haka a cikin karance-karancen da za mu ci gaba da yi, Za a ƙara fahimtar wane ne Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, menene alaƙar shi da sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wane irin riko yayi wa sunnar manzan Allah. Wannan littafin guda ɗaya, Raf'ul Malam, ya isa ya isar mana da wani saƙo mai ƙarfi na irin riƙon sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ga Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, gabanin bayyanar shi, duk ƙasashen Afirka mafi yawa, ko kuma in ce maka dukkanin masbiya mazhabar Malikiyya, in za su yi sallah suna sakin hannu, ba sa ƙabdu, ba sa riƙe hannu akan ƙirji. Wannan shine abin da aka sani ga malamanmu kafin Shehu Ibrahim, kakanninmu kafin Shehu Ibrahim, jagororinmu na addini. Zuwan Shehu radiyallahu ta'ala anhu da bayyana shi da karance-karancen da ya yi, sai ya isu zuwa ga wani abu a wata marhala mai wahala. Ya gane akwai saɓani akan hukuncin sallar ƙabdu da sallar sadlu, sallar riƙe hannu, wanda farkon bayyana Shehu abinda ake ce mata sallar kama ƙirji. Haka iyayenmu suka iske ana faɗa, ko haka aka riƙa faɗa musu, ‘yan kama ƙirji. Da an ce ‘yan ƙabaru ko ‘yan kama ƙirji, ana nufin almajiran Shehu Ibrahim. To wannan saɓanin tsakanin masu sakin hannu in suna sallah da masu riƙe hannu, Shehu Ibrahim da ya bibiyi mas'alar sai iske saɓani ne ma ai a duniyar ilimi mai sauƙin warwarewa. Duk da waɗanda suke sakin hannu su ma sun ce suna da dalili, kuma koyaushe suna ƙoƙarin tabbatar da dalilin. Amma fa bayan istiƙira'i, Shehu Ibrahim sai ya samu babu hadisi ɗaya, ɗaya tal, hadisi ɗaya tal, la sahihan wala hasanan wala da'ifan, wanda ya ruwaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin sallah ya saki hannu da wannan lafazin, babu shi, babu shi. To amma su masu sakin hannun da me suka dogara? Su ma sun dogara da dalili. Amma sai aka danganta mas'alar ta sakin hannu zuwa ga Imamu Maliku. Amma abin tambaya, Imamu Maliku yana kan fatawar sallah a saki hannu ko yana kan fatawar sallah a riƙe hannu? Shi Imamu Maliku ɗin. Sai mu ce idan ka diba muwaɗɗar Imamu Malik, a ciki ya ruwaito hadisi sahihi zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya yi bayanin sallah da riƙe hannu, sallar ƙabdu. A muwaɗɗa al'imamu Maliku ya ruwaici hadisin ƙabdu, hadisi sahihi. Amma ba a samu a muwaɗɗa maganin sakin hannu ba, a samu ba. To ina ya samu? Ina ya samu asali? An samu wannan a cikin Almudawwana ta al'imamu Maliku, ko kuma Almudawwana ta Suhunun ta Ibn al-Qasim, riwaya daga Ibn al-Qasim. Ya ce al'imamu Maliku yana ganin karhancin yin sallar ƙabdu a farilla, riƙe hannu a cikin sallar farilla, amma babu laifi a yi shi a cikin sallar nafila, ba laifi, amma makruhi, in ji Ibn al-Qasim. Wannan fatawar ta Ibn al-Qasim sai ta yi ta'asiri a Malikawa masu bin mazhabar Malikiya na al-Maghribul Islami, ƙasashen yamma na musulunci, sai suka tasiranci da wannan riwayar.
Me yasa? Saboda mafiya yawan waɗanda suka samu mazhabar Malikiya sun same ta ne ta riwayar Ibn al-Qasim, wanda almajirin shi Suhunun ya samu, wanda shi ya tattara Mudawwana. Wannan sai abin yayi intishari, ya yadu a dukkan Malikawa na yammacin ƙasashen musulunci na yamma, yankin Maghrib. Idan an ce al-Maghrib a wancan lokacin, ba ana nufin Morocco yanzu ba, ana nufin ƙasashen nan da suka hada Algeria, Tunisia, Morocco, a Mauritania, duka ana ce musu al-Maghribul Arabi a wancan lokacin. To amma Shehu radiyallahu ta'ala anhu da ya zo ya bibbiya, ya bibbiya, ya bibbiya, sai ga fatawar Ibn Qasim ita ce aka ɗauka, ta samu wani ƙarfi har ta hau kan wasu hadisan manzan Allah. Amma a daidai wannan gabar ya kamata yi ƙarin bayani. Shi Ibn Qasim da wanda suka ƙarfafi riwayar sallar sakin hannu, menene dalilinsu? Haka nan kawai suka saba da hadisin manzan Allah? Haka nan kawai? Ba haka nan bane. Dan kar mu bar wannan gurbin, waɗansu su zargi magabata da cewa da gangam suna barin hadisi. Ba haka bane. Ibn Rushd al-Hafid a cikin Bidayatul Mujtahid da ya zo magana akan sallar qabdu da sallar sadlu, sai cewa yayi saɓani aka samu har a cikin Malikiya, waɗanda suka tafi akan cewa sallar sadlu ita ce sunna, sakin hannu su ma ba da ka suka yi ba. Da me suka dogara? Sun dogara da cewa duk hadisan manzan Allah da ake ruwaitowa na koya sallar manzan Allah, koya sallar manzan Allah, ba hadisi ɗaya da aka ruwaito a cikin shi manzan Allah bayan yayi kabbara yana riƙe hannu, babu. Kuma fa ku ji, a hadisan da aka ruwaito na sifatu salatin nabiyyi, babu guda ɗaya za su ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi takbiratul ihram, ya ɗaga hannuwan shi daidai kunnuwan shi ko daidai kafaɗa. Daga nan sai su tauba da labarin kawai sai fara karatun sallah. Daga nan ya ɗaga hannu yayi ruku'u, daga nan ya taso, har a gama, har kalar zaman da yake na tahiya suna sufantawa, amma ba za ka samu ya riƙe hannu ba. Don haka masu ƙarfafan sallar sakin hannu suka ce, yo ai da Annabi alaihi salatu wassalam ya saki, ya riƙe hannu, to wannan masu ruwaito mana siffar sallar manzo Allah da sun faɗi wannan riƙe hannun, da sun saki. Sai aka samu hadisi a Bukhari. Wannan hadisin na Bukhari yana cewa sahabbai sukan ce ana umartan mu in za mu yi sallah mu riƙe hannunmu, mu ɗauki hannun dama mu ɗora akan na hagu, mu ɗora akan ƙirjinmu. Hujja ta yin kabur bata fito a wannan hadisin ba. Yanzu masu sallar sadlu me ya kamata su yi? Su bari ko? A'a, sai suka ce to wannan hadisin yanzu na Bukhari ya isa ya karfafi fahimtar su na cewa Annabi abin da yake shine sakin hannu. Ta ina? Suka ce ta dalilin sahabbai sun ce ana samu muna yi. Kenan da kafin a sa su ya ake yi? Ka ji fikihunsu. Da kan a sa su, tunda sun ce yanzu ana sa su, to kan a sa su ya suke yi? Ashe sakin hannun suke yi. Su masu hujjan sadul suke cewa ba ko yadda za a yi sahabi ya zo kawai gaba gaɗi ya saki hannun shi riƙa sallah, sai daga baya a zo a ce ɗora hannunka na hagu akan na dama, na dama akan na hagu, ka ɗora akan ƙirji, ba tare da ya ga Annabi yana sakin hannu ba. Wannan ijtihadin su ne, ijtihadin su ne. To waɗannan dalilan masu sallar sadlu da su suke kafa hujja na cewa sallar sadlu ita ce sunna. Amma dai riwayoyi waɗanda ƙila sun kusa su zama mutawatirai, hadisin ya kusa ce zama mutawatiri, hadisin qabdu, domin Al-Imam Suhunun a cikin Mudawwana da ya ruwaici maganar Ibn al-Qasim na sakin hannu, ya ce daga Imamu Maliku. Sai shi Suhunun da kanshi, almajirin ne Ibn al-Qasim da ya yi wannan riwayar Mudawwana, sai ce ko da yake dukkanmu dai mun san hadisan qabdu an ruwaice shi daga sahabi kusan 17, hadisin sallar qabdu. Don haka wannan shine dalilan masu su kansu sakin hannun. Dan kar mu tashi daga yanzu a ɗauka cewa su da suka riƙa sakin hannu da gangam suka saɓawa hadisin manzan Allah. A'a, ba da gangan ba ne. Ka ji abin da suka dogara. An yi riwaya, manzan Allah ya ce sallu kama ra'aytumuni ya usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yi. Sai kuwa suka samu cewa a cikin hadisan da suke koya sallar manzan Allah babu inda aka ce bayan yayi kabbar har ma riƙe hannu, babu. To amma fa su sani ba kuma inda aka ce bayan yayi kabbar har ma ya saki hannu, kuma shi ma babu. To amma sai suka ce to ai sakin hannu shine asali. Dan haka tunda da ya kabbar har ma ya mai da hannun shi yadda yake a da, ba buƙatar sai an faɗa maka. Da a ce riƙewa ne yayi ya zo da wani sabon abu, to wannan riƙewa ce ya kamata a faɗi. Su abin da suka ce kenan, ka saki hannunka, wannan ai shine ɗabi'ar ɗan adam. Dan haka in ka riƙe ka zo da baƙo abu, akwai buƙatar a faɗi riƙewar, amma dan ka saki ba buƙatar sai an ce ka saki, dama a saken suke ai. To ka ji dalilansu. To amma Shehu Ibrahim radiyallahu anhu da ya zo duka sai ya kalla, sai ce to gaskiya wannan abin da ya samu wurin malaman shi da malaman malaman shi, Allah ya saka musu da alkhairi, amma dai su yi haƙuri, zai ɗauki na Annabi Muhammadu, zai ɗauki na Annabi Muhammadu. Sai ya riƙe hannu. Shehu Ibrahim babu inkarin da bai samu ba, an bi shi ta hanyoyi daban-daban, amma idan ka zo ka ce ya daina, sai ce to kawo hadisin da aka ce annabi ya saki hannu, ni kuma ina da hadisan da aka ce annabi ya riƙe hannu, ya kuma umarta da a riƙe hannu, ina da su. Don haka yanzu tunda na samu daga annabi ya riƙe hannu a sallah kake so in bari, sai kuma ka kawo min naka daga annabi wanda ya ce in bari, sai in bari. To kuma sai a rasa. To daga baya an riƙa zo masa da wasu shubuhohi, sai a ce to ka gani, in takamar ka ilimi, in takamar ka tsoron Allah, ka yi ya mahaifinka ne? Ka ji wata hujja, ka yi ya mahaifinka ne? Idan ya ce a ban kai mahaifina ba, ni almajirin mahaifina ne, shi ne malamina, don haka ba zan ce na kai shi ilimi ko tsoron Allah ba. To mahaifinka ma hannun shi ya saki in yana sallah. Kaji sai ce ni magana nike so ku ce min annabi hannun shi saki ba mahaifina ba, dan na san addinin ba na mahaifina ba ne. Ina so ku ce annabi hannun shi saki mana, ku kawo min hadisin. A to ai babanka ma abin da yake nan. Sai ce abi qayyadahu alwara wa ana atlaqani alilmu. Yace mahaifina da ya zo da ilimin nashi da komai, sai tsantseni ya mai da baibayi, sai yayi taqalidi. Ni kuma da na zo da tsantsenin komai, sai ilimi na ya zagayo, sai kunce da baibayin da tsantseni yawa mahaifina, ni sai kunce ni, ilimi sai kunce ni. Don haka kawai yanzu gaba gadi ina bin sunnar manzo Allah. Sai aka dawo, ai Shehu Tijjani ma sakin hannu yana sallah. Mun sa haka ai ko? Mun sa haka ko? Shehu Tijjani sadul yayi, Shehu Tijjani sakin hannu yayi. Kuma har yau da nake magana da ku, in ka je zawiyar Fas, limaman dukkan su sakin hannu suke suna sallah har yau. Har yanzu wannan sunna ta kabadu ba su ansa ba. Kuma haka Malikiyya mutanen Maghrib har yanzu suna nan akan sakin hannunsu da dalilan da suka dogara. To Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yayi muqasati akan tabbatuwar wannan sunnar ta manzon Allah. Almajiran shi, ka tambayi duk wani dattijo da ya san farko farkon zuwan lamarin Shehu Ibrahim Najeriya, in yana raye dattijan, ka tambaye shi wace tsangwama ce 'yan kabar ba su sha ba a Najeriya da sauran ƙasashen musulmi. Ga wani baba yana magana.
Malam, ni na saba. Ni ɗan Goron Dutse ne.
Goron Dutse Kano.
Kuma Shehu ya taɓa zuwa muna yara.
Radiyallahu anhu.
A lokacin nan Marigadan. Akwai wani wuri Salga.
Na'am, na'am.
Gidan wuri Salga ya taɓa zuwa.
Na'am.
Lokacin kamar da fara 'yan kabula ke zuwa.
'Yan kabalu ba?
Unguwarmu gaba ɗaya gida ɗaya ne ake kabalu.
La ilaha illallah.
To wane irin tsangwama suka sha a gari?
Kaga wannan ma Najeriya ne.
Allahu akbar, Allahu akbar. To kun gani ko? Wannan tsangwamar ita 'yan kabdu suka sha don me? Saboda jagoransu ya zo ya ce wannan sallar da annabi sai an dawo an yi ta. Mahaifinmu yana faɗa mana, ya ce wani lokaci yana tafe da almajirai cikin yawansu na karatu. To yana tare da almajiran shi za su je wani gari. Lokacin sallah sai ya kama su, sai suka tsaya a wata gonar wani mutum. Da ya ga malami ne da almajirai, shi mai gonar sai rugo da gudu da kan shi ya kawo musu abin alwala, ya musu shimfiɗa, ya yi hidima. Sun gama alwala, shi kuma ya koma yana ci gaba da aiki a gona. Mahaifin ya shiga gaba an tada sallah, Allahu akbar, sai ya yi haka. Mai gona da ya waiwayo ya ga sun mai haka a gona, tun daga can ya fara faɗa, ya taho yana karkumun, karkumun, karkumun. Wallahi ya ce sallar da ba su yi a gonar nan ba kenan, sun dai yi alwala. Haka suka yanke sallar, dan ya ce wallahi ba za a mai abin nan a gonar shi ba, a gonar shi ma a riƙe hannu, wallahi bai yadda ba. Ya kore su sai da suka fita iyakar gonar shi, suka ƙetare, sannan suka tsaya suka yi sallah. Ya ce lokacin da ya zauna a zawiyar Shehu Jafaru a Katsina radiyallahu anhu, ya ce wallahi yara ake tattarowa, yaran unguwa, in suna zaune suna wazifa a riƙa zuwa ana jifan su, ga 'yan kabaru, ana jifan 'yan kabaru. Haka akan me? Akan Shehu ya dage wannan sunnar dai koya za a yi sai ya tabbatar da ita. Amma abin mamaki, yau sai wasu mutane suke zuwa suna cewa su ne ahlus sunna, mu 'yan bid'a ne. To su su faɗi wani wahala suka sha wajen kafa wannan sunnar da Shehu Ibrahim ya share musu hanya. Yanzu gwannan malam, saboda wuce gona da iri, wani in zai maka kabarin sai ya baka dariya. Wani kaga an yi wani haka, wani kaga an yi wani haka, kamar mai jin sanyi. Kai da gani wannan ba karantawa yayi ba, amma wai wannan ne zai zo ya kawo wannan sunnar a cikin masallacin shi, wadda sunnar da Shehu Ibrahim ya assasa shi nashi malamin, ina nufin Abubakar Gumi, har ya mutu sakin hannu yake yi. Sunnar da Shehu Ibrahim ya assasa, ya gyara hanya, har yanzu ta zama gidan kowa. Yau wani zai zo ya makalkale hannu a masallaci bayan ya shaƙe murya ya ce assalamu alaikum, ce inna alhamdulillah, Ibrahim Yas dan kawal hadan bid'a ne. Subhanallah. Tilka izan kismatun diza. Sun zo sun raba wai mu yan bid'a, su ahlus sunna. Amma kaga yadda aka yi da sunnar. Wani zai ce to ai daga cikin malaman malikiya ai ba Shehu Ibrahim ne kawai ya fara musuntar sadulu ba. Kun san cewa a cikin malaman malikiya akwai manya-manyan malaman malikiya da ba su yarda da wannan fitar ta Ibn Qasim ba. Ko su daga cikinsu akwai Alqadi Abul Walid Albaji, ba malike ne tsantsa, amma shi bai yarda da cewa sadul za a yi ba. Shi ya yarda da fatawar kaburu da hadisan kaburu da su ya dogara. Abul Walid ibn Rushd Aljad shi ma ba malike ne tsantsa, amma kabdu ya yadda da shi ba sadulu ba, ya ɗauki hadisai ya bar wannan ijtihadin na malikiya, ko in ce na Ibn Qasim. Jikan shi Ibn Rushd Al-Hafid mai Bidayatul Mujtahid, shi ma fatuwan shi kenan. Alqadi Abubakar Ibn Arabi Al-Maliki fatawan shi kenan, da sauran malaman malikiya masu dama su ma. To amma duk sun rubuta sun ce suna tare da hadisan qabdu, amma wani aiki suka yi don qabdun ta maye gurbin sadalin da aka iske a malikiya? Allah bai ba su wannan aikin, bai ba su wannan ikon ba. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu shi kuma ya dage sai da kaburin ta cika ko ina, alhamdulillah. To menene dalilin shi na rubuta wannan littafin? Da ya zamana kaburin nan mutane suna ta amsa, zan faɗi wani abu, bai kamata wasu za su yi kawai bai kamata in faɗa ba, amma zan faɗi marji'i tunda naƙaltowa na yi a amana ta ilimi, ba laifi ba ne don na faɗa tunda na faɗi inda na naƙalto. Akwai wani munkiri na da ake ce masa Ɗahiru Mai Gari, ban san wasu mu in sun san shi ba. Ɗahiru Mai Gari ɗan izala ne.
Ringijime mai sai ya yi karatun shi a Bayero University, ya gama master's degree, zai rubuta project, sai aka ya lulluɓe izalar shi. Yan izala suka ce ya zo ya yi rubutu a kan shi Ibrahim a matsayin shi ne project ɗin shi na master's degree. Sai ya tashi ya tafi Kaula, gidan Shehu Ibrahim, bayan wafatin Shehu, a ɗakin Halifa Shehu Tijjani Inyas, Allah ya jaddada masa rahama, Allah ya ƙara masa yadda, shi ya sauke shi. Duk a matsayin ɗan ɗariƙa ne shi daga Kano ya zo zai yi bahasi akan rayuwar Shehu Ibrahim. Duk abin da yake so su bashi na rubuce-rubucen Shehu Ibrahim, makhtutat, sun bashi. Sannan Shehu Tijjani Inyas shi ya lamunce masa, ya bashi wato takarda ya tafi Mauritania, da duk inda Shehu Ibrahim ya zagaya shi ma ya zagaya ya samo labarin Shehu Ibrahim. Ya rubuta littafi ƙato, sunan littafi a Sheikh Ibrahim Yas As-Singali, ya kai shafi 523 ina zato littafin 520 da wani abu. Ya cika littafin da sharri fiye da yadda kuke zato. Aka zo Malam Abubakar Gumi, Allah ya ji kanshi da rahama, ku yi haƙuri, Allah ya ji kanshi da rahama, shi ya yi wa littafin muƙaddima, shi ya sa aka kai littafin gwamnatin Saudiya suka buga littafin a Madina, aka zo ana rabawa. Amma abin mamaki, littafin ya kasa tasirin da suke so ya yi. Hasali 'yan ɗariƙa da yawa sun ji daɗin ma littafin, saboda sun samu ma'alumat da yawa akan Shehu Ibrahim wanda su ba masu ba su suka iso zuwa gare ta ba. Amma shi ya cika abin shi da sharri. To daga ciki abin da zan nakalto a ciki, ya yi maganan wannan sallar ta kaburu. Sai ce ya kamata ku sani kafin zuwan Shehu Ibrahim Najeriya, ya ce Malam Nasiru Kabara shi ya fara yin sallar kaburu, sai da shekara 6, 6 in ji Ɗahiru Mai Gari, sai da shekara 6 yana sallar kaburu, sai ya ga a cikin almajiran shi ko mutum ɗaya bai bi shi ba. Don haka daga baya sai bari, daga baya sai bari. Ya ce amma da zuwan Shehu Ibrahim Najeriya bai kira kowa ya ce a zo a yi sallar kabaru ba, wanda ya faɗawa. Kawai da ya zo zai yi sallah suka kaddamar da shi a limami, Allahu Akbar, ya riƙe hannu. Dukkan waɗannan manyan malaman almajiran shi ɗin na Kano sai suka riƙe hannu, su ma almajiransu sai suka riƙe hannu. Don haka Shehu Ibrahim bai taɓa cewa kowa zo kai kabar ba a Najeriya. Ya ce wannan abin yana ɗaya daga cikin dalilan da ya haddasa gaba da ƙiyayya a cikin zuciyar Nasiru Kabara dangane da Shehu Ibrahim, in ji Ɗahir Mai Gari, ba in ji ni ba. Yana faɗin wai wasu abubuwa, ya ce ai da farkon zuwan Shehu Ibrahim, ai Malam Nasiru Kabara shi yake mai tarjama in yana jawabi da Larabci, Malam Nasiru Kabara shi yake fasara da Hausa. Sai ce amma daga baya sai ya hassadi Shehu Ibrahim, sharri irin na ɗan izala. Sai ce amma kuma ya san dalili, shi Ɗari Mai Gari ya ce dalili kawai guda ɗaya ne. Sai ce ka san shehunan ɗariƙun nan ba sana'a ne da su ba, suna rayuwa ne da hadiyyar da muridai suke kawo musu. Don haka Malam Nasiru Kabara shi ma na da nashi almajiran da suke kawo masa hadiyya yana rayuwa. Sai ga in ya kuskure ya ci gaba da bin Shehu Ibrahim, to duk almajiran za su dawo na Shehu Ibrahim. Don haka in sun tashi kawo hadiya ba shi za su kawo wa ba, Shehu Ibrahim za su kaiwa. Don haka da ƙarshe sai zama kamar ya rufe hanyar samun kuɗin shi. Sai wannan gira sai ta motsa masa, kawai sai ya zo sai ce shi bai ma yarda da Shehu Ibrahim ɗin ba gaba ɗaya. Wannan sharrin da izala ne, sharrin da izala ne. To amma dai mahallin shahid shine Shehu Ibrahim da zuwan shi Najeriya da amsuwar sallar qabdu lokaci ɗaya. To me dalilin rubuta? Duk ina muqaddima akan littafin ne da dalilin rubuta littafin. Me dalilin rubuta littafin? Zargi sai yayi ta yin yawa. Kun zo kun canza addini, kun zo da bid'a, kun zo kun iske mutane ga yadda suke, kun kawo musu sabon addini. Shehu Ibrahim sai rubuta wannan littafin. Sai ce tun da dai yanzu ita wannan sunna ta riga ta kafu, abin da ya rage dai kawai masu aikata ta ne ake zargin cewa sun yi laifi, to bari in zo in rubuta wani littafi wanda zai zama raf'ul malami, ɗauke zargi, amman qabada wa amman rafa'a wa qabada iktida'an bi sayyidil anam.
Mutumin da ya zo zai yi sallah, zai ɗaga hannayen shi ya yi kabbara, zai ɗora hannun shi a ƙirji ya yi ƙabdu. Yau ana zo yana yin haka don kasancewar shi bin sunnar manzon Allah yake yi, amma an zo ana zargin shi. To wannan littafin zai ba da hujja ga dukkan mai zargin shi, daga yau za a daina zargin mai yin kaburu. Shine ma'anar rubuta littafin. Shehu radiyallahu anhu sai da ya doguwar muƙaddima akan cewa kaga bayan manzan Allah ba wanda ake bi saɓanin manzan Allah, jagora guda ɗaya ne. Duk wanda kaga an bi, to ya bi annabi ne. Daga inda ya sauka daga layin sai a bar shi, annabi dama ake bi ba shi ba. Ya yi dogon bayani akan wannan. Sai ya sake yin wani babi ko fasli akan a imma ɗin nan, al'imamu Maliku, al'imamu Abu Hanifatan Nu'man, al'imamu Shafi'i Muhammadu bin Idris, al'imam Ahmad bin Hanbal da sauransu, irinsu Sufiyanu Thauri da dukkan waɗannan a'immar. Shehu Ibrahim sai dogon bayani akan cewa dukkaninsu fa ba mutum ɗaya a cikinsu da ya fito ya ce ku bi ni cikin duk abin da na faɗa, ko da wannan abin ya saba faɗar manzan Allah. A'a, duk abin da ka ji sun faɗa ijtihadi ne suka yi lokacin da suka rasa nassi sarihi. Amma daga inda aka samu nassi sarihi daga manzan Allah, sukan aje fatawarsu su dawo wannan. Sai dogon bayani a haka da haka har ya tafi sai ya ɗauko dalilai na yin sallar ƙabdu, dalilai na karanta bismillah a Fatiha, dalilai na ɗaga hannu wajen kabbarori, da ya manzan Allah yake sallah har zuwa ƙarshe. To wannan a taƙaice shine yar gabatarwa akan wannan littafin. Ko da ba mu fara da karanta komai a ciki ba, gabatarwar za ta isar da wani muhimmin saƙo kafin mu shiga ciki. Mafi girman saƙon da za ta isar yanzu, Shehu Ibrahim radiyallahu anhu da ya yarda zai iya barin nahajin mahaifin shi, abin da ya iske mahaifin shi na yi na sakin hannu a sallah, saboda ya koma wa hadisin manzan Allah. Kana zaton wannan zai bi wani akan san zuciyar shi? In dai har zai saba abin da ya iske mahaifin shi na shi ku a duk duniya mu sani, Shehu Ibrahim ba ya da malami da ya karantar da shi sai mahaifin shi. Bayan mahaifin shi bai karatu hannun kowa ba. Ɗaya kenan. A waliyai ba ya da jagora sai Shehu Tijjani, amma ya bar abin da ya iske mahaifin shi na aikatawa, ya bar abin da ya samu Shehu Tijjani shi ya aikata, saboda ya bi abin da annabi ya aikata. Zaton ka yanzu akwai wani ɗa da ya ragu a duniya da zai zo ya ja Shehu Ibrahim zuwa ga wani abu wajen na manzan Allah ya bi shi, in dai har zai bar waɗannan? Na ɗaya kenan. Daman kuma ya faɗa a cikin diwani, yana cewa alinu liman yakful amina wa innani shadidun wa sa'abun id uqadu ila al-ahwa. Yace kaga duk mutumin da na gara abu annabi Muhammadu sau da kafa, sai ce to nakan yi masa laushi, zai ja ni yadda yake so, kaman kana jan auduga, sai in zame masa kamar raƙumi da akala. Ai na san annabi yake bi, dan haka bana mai gardama, sai in zama ina da laushi wajen bin duk wanda na san yana bin annabi Muhammad. Sai ce amma fa dan ka ganni haka da laushin nan, karka ɗauka haka nake cikin komai. Yace akwai inda in an ka zagayo, wallahi ni ina da tsanani, ina da tauri, shine shadidun wa sa'abun. Amma yaushe iz uqadu ila ahwa, duk lokacin da aka ce za a jani zuwa ga sarrai, a ran nan za a gane ba ni da laushi. Shehu Ibrahim kenan. Abu na biyu, ya koya mana adabul khilaf. Da ya saba da mahaifin shi, an taɓa ji da rana ɗaya ya jefi mahaifin shi da wata kalma mummuna don saboda mahaifin shi sun saba yanzu a nahaji? Bai taɓa ba. Kullum yaban shi da mahaifin shi alkhairi, alkhairi. In ka ji yadda yake yaban mahaifin shi a cikin diwani, ba za ka taɓa Tunani a rayuwar Shehu Ibrahim ya taɓa saba masa daidai da ƙwayar zarra ba, amma kuma ya saba da shi a yadda yake sallah. Me ake son ka fahimta? Dan ka saba da mutum a fahimta ba dalili ba ne na ka ci zarafin shi, ba dalili ba ne na ka kira da kanka kai ka ce ka bi sunna shi kuma batacce. Duk wanda ka ji yana haka ba malami ba ne. Shi malami abin da ya sani, idan kuka saba kana da dalili, ina da dalili, to je riƙe dalilin ka, nima in riƙe nawa. Kar ka min inkari a naka a nawa, kar in maka inkari a naka, mu fahimci juna. Kuma ya ba da wannan fatawar har wa yau, bayan ya yi haka a aikace, ya kuma ba da ta a ƙauli lokacin da aka yi mar tambaya a Ghana akan hukuncin sadakar uku ga mamaci da ake yi, sadakar uku ko ta sati ko ta 40 ko ta shekara. Malaman Najeriya, almajiran Shehu Ibrahim irin su Shehu Man Tijjani radiyallahu anhu, suna da tsanani tsanani sosai akan sadakar uku. Sun haramta ta a shadda tahrimin. Shehu Musha Abdurrazzaq radiyallahu ta'ala anhu yayi doguwar kasida akan wannan matsala'inta, ayaman yadda i ayaman yabtagi wasalan bilaila, ayaman yadda i wasalan bilaila wa yatruku qafwa hafilan wa hala, laqad rumtal gazala bi ghairi kalbin arama rumta haqqan muhala, kamar ramar dunuwa bi qursi shamsin yazunnu zuka menene yazunnu shu'aha kullan hibala, kamar raman nikaha wa man raman nikaha bi ghairi malin huwa al majnun la ya'lu khabala. Dai ya tafi ya tafi can ƙarshe yake ce fada bida al ma'atimi ka thalathi li mautil akhi aw ghairin falala. Yace wa indal ami aw fil arba'ina idza nudita aw uhudita qulla. Yayi maganganu masu zafi. Amma almajiran Shehu Ibrahim mutanen Ghana, na ji wannan bagana daga bakin Shehu Tsari Bauchi radiyallahu anhu, ya ce almajiran Shehu Ibrahim mutanen Ghana su kuma suna yi. Wata rana sun haɗu da almajiran Shehu Ibrahim na Najeriya da na Ghana akan wannan matsalar gaban Shehu Ibrahim. Sai suka ce to yau ga wanda zai warware mana wannan matsalar. Mutanen Najeriya sun ce haramun, mutanen Ghana sun ce halal. Sai aka tambaye Shehu Ibrahim, sai ce to ai abin mai sauƙi ne. Sai ce ka san maganar Allah da maganar manzan Allah nan ne mutum baya da zaɓi sai dai kawai ya bi. Ya ce in Allah ne ya faɗa ya haramta ko ya halatta, mutum baya da zaɓi sai dai ya bi. In manzan Allah ya halatta ko ya haramta, mutum baya da zaɓi sai dai ya bi dole. Sai ce amma idan zance ya bar na Allah ya bar na manzan Allah ya dawo na malam wani da malam wani, ce ya zama mai sauƙi ai. Ya ce yadda ake yi, cikin malaman guda biyu zaka duba wanne ka fi gamsuwa da dalilin shi, sai ka bi shi a fahimtar shi. Shi kuma wancan da baka gamsu da nashi ba sai ka ƙyale shi, amma ba sai ka soke shi ba. Haka ake. To don haka ƴan uwa mu koya daga nahajin Shehu Ibrahim. In ka ga dan an saba a fahimta ta ilimi, tunda yanzu nan dai na yi bayani su ma masu sakin hannun nan ba da ka ba fa, ba molan ka ba ne ba suka kirkira kawai don su ji daɗin sabawa annabi kawai. Ijtihadi ne, ga dalilan da suka dogara da shi. Ai ko ya isa dalili. Suka ce in dai har da annabi zai yi kabbar harama sai da ya daga hannu, mai ba da labarin sifar sallah annabi sai da ya ruwaito wannan, da zai ruku'u sai da ya daga hannu, a wurin zaman shi yadda ya naɗe kafa ma duk sai da ya faɗa. Kaga kwada ya riƙe hannu ai da an faɗa mana. Dan haka tunda baka ji riƙe hannu a cikin wannan koyarwar ba, bai riƙe ba, da Allah bai isa dalili ba, ya isa dalili ai. Aka ce musu to ai kuma ba a ji inda aka ce ya saki hannu, suka ce ai sakin hannu shine asali, riƙe hannu shine bakon abu, da an yi shi ya kamata a faɗa, ba sakin hannu wanda yake asali ba. Kaga dalilin su ko? To dan haka mu almajiran Shehu radiyallahu anhu, kar ya zama mas'alar mu ko matsayar mu akan wanda muka saba da shi a fahimta shine bid'antarwa ko kafirtarwa ko wani makamancin haka, ba koyarwa Shehu Ibrahim bace radiyallahu anhu. Kun ji ɗaya? Na biyu, almajirin Shehu Ibrahim duk inda ya ji hadisi ya inganta daga manzan Allah, to wannan shine nahajin Shehu Ibrahim. Ko maganan wane ne ta saba, ka bar mai maganan shi, amma kar ka aibata shi, kar ka wulaƙanta shi, kar ka zage shi, amma dai ka bi wannan ta annabin. Wannan shine kurar Shehu Ibrahim. Wannan a gurguje A talhisin abin da zan iya faɗa na muƙaddima kenan. Tun da lokacin sallah yayi, ban damu dole da mun cewa sai mun fara da karantawa ba, amma dai bari mu yi bismillah ya zama tabarrukan mu iftitahi. A ya ce bismillahir rahmanir rahim, sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Akhraj al-Bukhari an Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fahijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Shehu Ibrahim sai ya buɗe wannan hadisin, ya buɗe littafin shi da wannan hadisin, wanda mafi yawa daga cikin malamai suna buɗe littattafansu ko majalisosinsu da wannan hadisin. Al-Imamul Bukhari ma da shi ya buɗe sahihin shi. Haka ne? Me yake nuna mana? Ishara zuwa ga ikhlasi da cewa duk abin da aka yi ba don Allah ba, to wannan abin Allah baya ba da lada a kan shi. To niyyar da za ta amfani mutum shine cikin ayyukan shi gaba ɗaya yayi niyya dan Allah zai yi wannan abin. Dan haka Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ya buɗe hadisin shi, littafin shi da wannan hadisi wanda al-Imam al-Bukhari ya ruwaice shi, al-Imam Muslim ya ruwaice shi da wasu daga cikin magabata, wanda daga Sayyidina Umar bin Abdul Aziz radiyallahu anhu, wanda akwai wasu daga cikin malamai, ina zaton al-Imam Al-Qadi Abubakar ibn al-Arabi al-Maliki yana daga cikinsu, wanda Ibn Hajar al-Asqalani ya yi masa wani raddi latifi a cikin Nukhbatul Fikr, a cikin ilimin hadisi. Shi al-Imam Abubakar Al-Qadi Abubakar ibn al-Arabi al-Maliki ya ce al-Imam al-Bukhari ya sharɗanta wa kanshi duk hadisin da zai ansa sai ya zama hadisi ne aƙalla riwayar mutum uku. To ai raddi na farko da suka ce to hadis littafin ma, hadisin ma da ya buɗe sahihin shi da shi, hadisi ne riwayar mutum ɗaya, hadisi ne garibi, riwayar mutum ɗaya. Duk cikin sahabbai sai na Abakar, sai na Umar kawai ya ruwaice shi. A cikin ya zo ɗabaka ta huɗu ne sannan ya yaɗu. Duk da wasu suna raddantan wannan kaulin, suna cewa a'a, ai sai na Umar ya ce manzan Allah akan mumbari ya faɗi wannan maganar. Tun da ku akan mumbari ne, aƙalla tun da mumbarin huɗu ba ne masallacin Juma'a, tun daga ɗabaka farko hadisin mutawatiri ne, tun da a huɗuban Juma'a aka faɗe shi. So ina ganin dai za mu taƙaita haka, mun buɗe dai da wannan hadisi tabarrukan. Insha Allah sati za mu ɗauka kuma daga shi wannan hadisin, sai ko mu ci gaba da karatu a cikin littafin Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya mana ikhlasi cikin ayyukanmu, ya datar da mu kuma ya katartar da harshen mu, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Na'am, tambaya ne? Na'am. Na'am. To ni ban san akan wace ya tafi ba. Yace a wannan matsalar ta sadakar uku, cikin masu haramta da halattawa, wacce Shehu Ibrahim ya tafi? Abinda dai na fahimta, Shehu Ibrahim bai rukuni zuwa ga wani ba, ya dai ce tunda maganar fatawa ce ta malamai, sai ka diba wanne gamsar da kai. Mu dai kaga muna tare da malamanmu na Najeriya. Yanzu misali ni almajirin Shehu Abdurrazzaq radiyallahu ta'ala, na san kausasa wanda Shehu yayi akan sadakan uku. Kaga ko dai ban wa mai ita inkari ba, ni kam sai in ce salamun qaulan. Alhamdulillah.
مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان في.